Tauraruwar fina-finan Hausa ta Kannywood Rahama Sadau ce mutum ta huɗu da ta fi tashe a intanet a shekarar 2020 a Najeriya. Sannan kuma Rahman ta shiga jerin mutanen da aka fi neman ƙarin bayani a kansu a shafukan matambayi baya ɓata na Google a shekarar 2020 a Najeriya, inda ta zo na tara daga cikin mutane 10. Kazalika bayanin da shafin Google ɗin ta fitar, Maryam Sanda ita ce mutum ta tara cikin 10 da suka fi tashe a bana a intanet a Najeriya. Shafin Google yakan fitar da kalamomi da kuma sunayen da suka fi bincikawa a shafin duk shekara a kowace ƙasa a faɗin duniya. Sannan kuma shafin kan yi wa sunayen rukunni, inda ake da rukunan mawaka da waƙar kanta da wasanni da 'yan fim da fina-finan kansu da kuma tambayoyi. Ga alama dai Rahama Sadau ta shiga wannan jerin ne sakamakon wani abin da ya faru da ita a watan Nuwamba na 2020, inda aka samu hatsaniya a intanet bayan ta wallafa wasu hotuna tsakanin masu goya mata baya da masu sukarta. Hoton da ta wallafa ɗin sun janyo har wasu suka yi sabo na kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin ya janyo babban tashin hankali. Ita kuwa Maryam Sanda, matar da ake zargi ta kashe mijinta a shekarar 2017, ta shiga jerin ne bayan farkon shekarar nan wato Janairu, wata babban kotu a Abuja ta zantar mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Maryam ta ɗaukaka kara a watan Fabrairu, sai dai watan Disamba kuma kotun ɗaukaka karan ta tabbatar da hukuncin kisan. Watakila faruwan waɗannan al'amura uku cikin shekarar nan ne suka sa Maryam ta zamo cikin waɗanda suka yi tashi a intanet ɗin a Najeriya. Kazalika ficacciyar 'yar gwagwarmayar nan Aisha Yusuf ce ta tara cikin jerin rukunin tambayoyin da aka fi yi a shafin Google a 2020 a Najeriya. Aishatu, wacce tun shekarar 2014 aka santa da fafutukar ganin an ceto 'yan matan makarantar sakandaren Chibok, ta sake haskawa ne bayan da a watan Oktoba ta shiga cikin zanga-zangar kawo ƙarshen rundunar musamman ta 'yan sanda da ke yaƙi da fashi da makamai wato EndSARS a Abuja. Wannan zai iya zama dalilin da ya sa aka dinga neman sanin wacece ita a shafin Google. Shi ma zaɓaɓɓen shugaban Amurka Joe Biden ya fito a jerin rukunni daban-daban har uku na mutanen da suka fi tashi a intanet da waɗanda aka fi neman ƙarin bayani a kansu a Google da kuma rukunnin tambayoyi da aka fi yi a Google ɗin. Jerin mutanen da suka fi tashe a intanet a Najeriya na 2020 shine Joe Biden, na biyu Rema, na uku Naira Marley, na huɗu Rahama Sadau, na biyar Hushpuppi, na shida Lenko, na bakwai Kamala Harris, na takwas Ummale, na tara Maryam Sanda, na goma Kai Havertz. Kalamomi goman da aka fi neman karin bayani a kansu a Google na a shekarar 2020 a Najeriya, na farko shine coronavirus, na biyu USA election, na uku Joe Biden, na huɗu Google Classroom, na biyar shine ASUU, na shida Zoom Live, na biyar Rema, na takwas Naira Marley, na tara Rahama Sadau, na goma Hushpuppi.